Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran mujallar Matashiya. Yau muna 9 ga watan Shawwal, shekara ta 1441 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Yuni, shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta ce adadin masu ɗauke da cutar coronavirus ya kai mutum 10,162. A sanarwar da ta wallafa a shafinta na Twitter, cibiyar ta bayyana cewa masu ɗauke da cutar coronavirus 3,007 sun warke kuma an sallame su daga inda aka killace su. Kazalika, cibiyar ta ce cutar ta yi ajalin mutane 287 tun lokacin da aka sami bullata a jikin wani baturen ƙasar Italiya a jihar Ogun. Haka kuma cibiyar ta ayyana jihar Legas a matsayin jihar da aka fi samun yawan masu ɗauke da cutar. Wasu 'yan bindiga sun hallaka shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Batsari a jihar Katsina. Shugaban jam'iyyar APC na jihar shi ya sanar da cewa 'yan bindigar sun yi wa mamacin kwanton ɓauna ne tare da harbinsa a cinyarsa da kuma kansa, al'amarin da ya yi sanadiyar mutuwarsa. Cikin kwanakin nan 'yan bindiga na kai hare-hare a wasu ƙauyuka na jihar Katsina. Ko da a daren ranar Lahadi sai da 'yan bindigar suka hallaka wani basaraken gargajiya a jihar. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta bayyana cewa shugaban ƙasar ba zai janye sa hannun da ya yi akan dokar bawa 'yan majalisa da ɓangaren shari'a damar cin gashin kansu ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu akan dokar da ta bawa 'yan majalisa da kotuna damar sarrafi da kuɗaɗensu, lamarin da bai yi wa gwamnonin jihohi daɗi ba. Shugaban ya yi amfani da sashi na 4 da sashi na 5 da kuma sashi na 6 na kundin tsarin mulkin ƙasa da aka yi wa kwaskwarima a shekara ta 1999 wajen sanya hannun. Kuna sauraron labaran ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta.
Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa yanzu yaƙi da cutar COVID-19 ya koma hannun gwamnonin jihohi. Sanarwar na zuwa ne lokacin da kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa don yaƙi da annobar coronavirus yake miƙawa shugaban ƙasa rahotonsa akan cutar. Kazalika kwamitin ya ba wa gwamnonin shawara da su kula wajen sassauta dokar kulle da aka sanya tun da fari a yawancin jihohin. Haka kuma kwamitin ya ce gwamnoni na da damar buɗe makarantu da kasuwanni don ci gaba da gudanar da al'amura. Sai dai kuma likitoci na jan hankalin gwamnonin kan cewa kada su yi saurin janye dokar zaman gida don gudun ci gaba da yaɗuwa cutar, tunda har yanzu an kasa shawo kanta a ƙasa baki ɗaya. Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya sanar da sassauta dokar kulle bayan samun raguwar cutar coronavirus a cikin ƙasar. Shugaban ya sanar da haka ne a wani jawabi da ya yi wa al'ummar ƙasar ta gidan talabijin a daren ranar Lahadi da ta gabata. Kazalika shugaban ya ce za a iya gudanar da taruka a masallatai da majami'u muddin bai wuce mutum 100 ba. Ƙasar Ghana tana ɗaya daga cikin ƙasar Afirka da cutar coronavirus ta ɓulla a ƙasar tun a watannin baya, wanda hakan ya tilastawa gwamnatin ƙasar saka dokar zaman gida dole a faɗin ƙasar. Daga fagen wasanni kuwa, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafar Borussia Dortmund Jadon Sancho ya fito fili ya goyi bayan masu zanga-zangar ƙasar Amurka. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila ya bayyana haka ne a wani rubutu da ya yi a jikin rigarsa, inda ya rubuta da harshen Turanci cewa "Justice for George Floyd." Ana zanga-zangar nuna ƙyamar kisan da aka yi wa Ba'amurken ɗan asalin yankin Afirka a wasu daga cikin biranen ƙasar. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Bashir Muhammad da na karanta nake cewa bisalam.